Sunana Barista Ahmad Muktar Ɗan Baba. Wato akwai abubuwa wanda ma za su fi biyar wanda dole ne kai a matsayinka na lauya, kamar ni da ɗan manyanta cikin aikin nan, dole a tausaya, a taimaka wa mutane. Na farko dai, kowa ya san yadda nan ɓangaren Najeriya ke, ba ma kamar nan Katsina, akwai tsananin talauci. Za a ga mutum yana cikin rikici, gashi ya je ya ɓazgota ko ya ɓaro ta za a ce a Hausance, to amma ba yanda za a yi, ba yanda za a hidda kanshi. In ka ce biya kama, ba zai iya biyan ka ba. To dole ka tausaya ma irin wanda bai da haishi. Sannan na biyu, akwai maganar zalunci. Wani in baka taimaka bai iya magana a cikin mutane. Gashi yana da gaskiya, amma aka je da an zare mai idanu ko a gaban hukuma, yana iya abun nan ya rikice, ba zai iya cewa ya bayanin abin da ya shafi shari'a shi ba. To irin wannan sai ka zo a matsayinka na lauya, kuma ni ina yin wannan, ina ga irin wannan ina taimakawa, saboda a taimaka ma al'umma yana da kyau. Na uku, addininmu na Musulunci ya ce duk wanda ya taimaka ma wani, shi ma Allah zai taimaka mashi. To ni akan wannan wa'azin nake, kuma in na ga mutum wanda ya zo ya ce in taimaka mai bai da shi, to bi izinin Allah zan yi bakin yi na, in dai na san yana da gaskiya, ko da zan cutu, in Allah da zan taimaka mashi. Sai dalili na huɗu, akwai abubuwa na jahilci da rashin sanin haƙƙi. Kowa ya san gaskiya muna da matsalar rashin ilimi, da na addinin da na zamani. To za a ga abubuwa da dama wanda gashi ko a addinance ma ga yanda aka ce, amma mutane ba su san haƙoƙinsu ba, ba san ma za a yi ba su tabbatar da haƙƙinsu. To wannan rashin sanin haƙƙin da jahilcin mutane, to kai a matsayinka na lauya, ko kuma ni a matsayina na lauya, in na ga wannan ina taimakawa, dole in gaya wa mutum ce mai, to kaji ko addinin ka ga yanda ya ce, kuma a doka ta ƙasa ga abin da ya ce, saboda haka zai in taimaka wannan. Yawwa, abu na biyar, a aikinmu na lauya shi kanshi an ce idan mutum ya zo baya da shi ka taimaka mashi, saboda akwai abin da ake ce ma abin nan kawai aiki na taimako. To wannan doka ba ta hana ba mutum bai da shi, kai a matsayin ka haka sa kuɗin ka ma ciki. To ni kuma ina yin wannan. A sanin kowa ne, azumin da ya wuce a nan Katsina mun yi irin wannan. Akwai mutanen da muka san suna da cikin hali, saboda ba su da shi, abin da ya kamata a ce an biya ko miliyan 1 ko miliyan 2, sai ka ce kawai ko ma mine ne, in 50,000 ta samu a kawo, sai a taimaka masu. To ana yin wannan don saboda a taimaka ma al'umma. To anan dalilai kaɗan kenan mai biyar da na huɗu wanda ya sa ni a matsayina na lauya wanda shekara fiye da 30 ina aikin lauya mai zaman kanshi, shi yasa nake taimaka.